Mutum biyu da suka zo suka kadandane shi, wayannan mutane su suka kadandane wannan gwamnati.
Kafin ƙarfe 10 na safe mun faɗa a zaɓe, kuma inda ba ka so ɗin nan dai za mu sake komawa.
Bala baya gudu, Bala baya barin gidansa, Bala kuma baya kin ɗaukar wayar mutane.
Wannan dai shine ɗanɗano rabon shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke bawa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39 ya ba su dama. Yana zaɓukan shekara ta 2027 ke ƙara karatowa, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ɗauki matakin sauƙi biyu daga cikin ministocinsa a wani abu da bayyana a matsayin wasu sauye-sauye na ƙara inganta tafikar da gwamnatinsa. A cewar sanarwar da sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume ya fitar, ministocin da wannan mataki ya shafa sun hada da ministan kuɗi da tattalin arziki Wale Edun da takwaransa na ma'aikatar samar da gidaje Dr. Ahmad Dangiwa, tare da umar da su da su miƙa ragamar gudanarwar ma'aikatansu nan da ranar Alhamis mai zuwa. Babu abin da ke ci gaba da tayar da jijiyar wuya tsakanin 'yan siyasa irin yadda tarin bukatu ke ci gaba da karo da juna, da har yanzu magoya baya ke ci gaba da tallata irin nagartar waɗanda suke wa fata domin samun irin wannan nasara. Ga dai kalaman Sani Mai Asalan Garkon Alle.
Ina kira ga shugabancin jam'iyyar APC na jiha da mai girma gwamna da su sale wannan bawan Allah nasa domin ya mana takarar Dutse da Kyawa bisa cancantarsa da kuma ƙwarewarsa da gogewarsa da muka gani. Bisa muka yi yunkurin ya fito don ya ceto mana wannan yanki namu daga kalubalen da yake ciki na matsalar wakilci da muke fama da shi. A Honorable Ado Idris Andaza, kowa ya san shi ba koyon mutum bane, ƙwararre ne a harkar siyasa da kuma gudanar da mulki. Duka wannan gwamnati da suka shuɗe tun daga 1999, ma'ana shekara ta 1999 da aka dawo mulkin demokuraɗiyya zuwa yanzu, ya yi aiki da mai girma tsohon gwamna Saminu Turaki, ya yi aiki da mai girma tsohon gwamna Alhaji Sule Lamido shekara 8, ya zo ya yi aiki da mai girma Badaru Abubakar, gashi yanzu kuma yana yi a ƙarƙashin wannan gwamnati ta mai albarka ta Malam Umar Namadi. Saboda haka ƙwararre ne, idan Allah ya sa jam'iyya ta sa masa ya samu wannan shugabanci, insha Allah zai haɗa kan 'ya'yan jam'iyya, domin wannan dama shine burinsa na farko, haɗa kan 'ya'yan jam'iyya da dawo da zumuncin da yake cikin jam'iyyar APC, domin dama jam'iyyar APC an santa jam'iyya ce ta zumunci da karamci da karrama juna. To wani abin yanzu shi muke so mu dawo da shi, sannan kuma mu farfaɗo da ruhin siyasar, musamman ta wannan zon ɗin namu na Jigawa Santaral mai albarka.
Sani Mai Asalin Garkon Alli kenan. Sada jam'iyyar APC tuni wasu magoya bayan jam'iyyar da suka fara yin hannunka mai sanda ga mahukuntan jam'iyyar kan ƙoƙarin kaucewa irin kalubalen da suka fuskanta a zaɓukan da ya gabata. Ra'ayin Magaji Aloma Birnin Kudu.
Majalisar jiha a ƙaramar hukumar Birnin Kudu a duba, a tantance, a zaɓi gwarzo haziki wanda zai iya kawo mana ƙaramar hukumar Birnin Kudu kafin 11 da safe. Saboda haka mai girma gwamna, akwai wani ɗan ba ƙara wanda a baya ya yi wa mutane asarar aikinsu, yanzu kuma yake nema ya dawo ya sake kwatawa ko ya ɗora daga inda ya tsaya. To wannan bawan Allah, shin mutanen da bai kora a baya aiki ba su ya manta zai dawo ya kore su yanzu? Saboda haka mai girma gwamna, muna tabbatar maka da kan cewa wannan bawan Allah ba mutumin da za a tsaya a kwansida da shi bane a siyasa ko har a bashi takara. Idan ka bashi takara, mai girma gwamna, muna tabbatar maka da kan cewa kafin ƙarfe 10 na safe mun fada a zaɓe, kuma inda ba ka so ɗin nan dai za mu sake komawa gidan jiya.
Magaji Aloma Birnin Kudu kenan. Irin wannan zafafa buƙata ta sa kuda shi ma Sadi Mai Matasa yake yabawa da irin saƙon da gwamna Malam Umar Namadi ya aiki ga jami'an gwamnatinsa, domin lokaci yayi da za su ga ranar masu tallafa al'umma.
Ka ce mutane an ba sa faɗin ba sa taimako al'umma. To mun gode wa Allah da har kai kanka ka san cewa ba sa taimako al'umma.
Sakon ku ya ji.
A sako ya je inda ake so, amma mai girma gwamna ya kamata ta yaba kyauta tukuici mutanen da suke dan al'umma lungu da sako, wanda suke sa dukiyarsu suke kashe wa gwamnatin dan daga darajarka da mutuncinka da kare mutuncin jam'iyya lungu da sako. Wanda baya yi shi ma ya ɗora da mara yadda zai yi.
Wato akwai buƙatar ajiye waɗanda ba su ba da gudunmawa.
Wanda ba zai ba da gudunmawa ya je ya zauna ya sulhunta ya samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da yan jam'iyya ya taimake su, mai girma gwamna abin da ya kamata a ajiye shi. In kuma ba za a ajiye shi ba, su wanda suke ya daga likafa su, ai an yi maganar nawa ake biya, nawa ake ba, akalla mutum yana samun kaza, wanda ko ₦100 mai girma gwamna ba 500 da Ambata ba, ba zai iya baka ba. To wanda suke sa dukiyarsu suke nemawa su yi noma, su yi sana'a, su kiwo, zo su taimaki al'umma. An san abin da suke na taimaka al'umma, ya kamata mai girma gwamna sai a ɗauko su a ɗaga darajar su. To mu Birnin Kudu wallahi dama wayu ne, masu ilimi ne, mu masu biyayya ne da gwamnatin ka da duk abin da aka zo da shi. Amma mai girma gwamna, mu kayi screening ka gama da mu, wallahi mun san wanda suke mana. Kuma wannan takara da ake magana za ta zo da yadda Allah, mu kawai ka biya mu tukuici. Mai girma Bashir Mango, gwamnan matasa, shi ne ɗan takarar mu, mutumin da yake shiga lamuran kowa da kowa, ba tsoho babu yaro.
Sanin mai matasa Birnin Kudu kenan. Suna inda irin wannan buƙatar siyasa ke ci gaba da bayyana, su ma 'yan jam'iyyar ADC mai hamayya na ci gaba da fito da nasu lissafin wajen wanda suke fatan ya zama gwamnan jihar Jigawa a shekara ta 2027, idan an yi la'akari da kalaman Isyaku Sanusi Jaude.
Koke-kokenmu don hajji ne a ciki, da ikon ya Ubangiji ya zo ƙarshe. Mai girma Bashir Adamu Jumbo Matawallen Kazaure, da ikon ya Ubangiji zai fito mana takara ta gwamnan jihar Jigawa a wannan jam'iyya ta ADC. So mutumin da shekara 8 yayi yana binciken wacce hanya zai ɗora 'yan Jigawa a kai wadda za mu kasance mun samu ilimi, empowerment na matasa maza da mata both side, harkar ruwa, harkar tsaro, da ikon ya Ubangiji mun ga yanzu mafita.
Ko kuna ganin yana da nagartar da zai yi wannan jagoranci?
Duk wanda ya san wane ne Bashir Adamu Jumbo, wannan ƙaramin abu ne a wurin shi. Sannan ina godiya kuma taya murna ga shugabannin jam'iyya na ADC daga na ƙasa har na mazaɓu. Wannan congress da aka yi an ɗora ƙwarya a gurbinta, especially ma mu 'yan Jigawa. 'Yan Jigawa duk ciyamomin da gani, da ikon ya Ubangiji an ɗora ƙwarya a gurbinta. Insha Allah ya Allah babu ƙorafi, sai dai kawai addu'ar Allah ya kama hannunsu ya taya su jagoranci na gari.
Kuran shi ma Rabiu Muhammad Jarhula makamancin wannan ke tafe da shi bisa irin dalilan da yake bayyanawa.
Bisa yadda yake ƙoƙari wajen faɗi tahi ganin jam'iyyar ADC ta kai ga nasara, ya fita yaƙin lalaman mutane, duk wani wanda ya isa a jihar Jigawa yake tuntuɓarsa domin ya zo shi ya taho cikin jam'iyyar ADC. Jam'iyyar ADC ita ce nan mafitar 'yan Najeriya.
Wai ta kafu ne ba damuwa jar hula kuke ta cewa a zo a jam'iyyar nan?
Malam, ai jam'iyyar ADC ita ce nan kaɗai jam'iyyar da za ta iya gogayya da gwamnatin Bola Tinubu ta kada ta har ƙasa. Amma baya da haka Malam, babu wata rigimar cikin gida da take faruwa a jam'iyyar ADC, kowa ya san gaskiya.
cikin gida da ake
Ai tunda duniya ta tabbatar mu a nan gida jihar Jigawa Honorable Bashir Adamu Jumbo shine wanda ya fi cancanta a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Jigawa, to ina rigima take? Ai rigima ta ƙare. Malam, ai babu wani shugabanci, shugabanci kwa ɗaya ne, shine na David Mark. Ƙarƙashin David Mark duk wani wanda yake jam'iyyar ADC yake a ƙarƙashin sa yake. Dan haka ina mai tabbatar maka cewa jihar Jigawa ta Hauseti, Honorable Bashir Adamu Jumbo shine ɗan takarar da zai zo ya fidda ai daga rogo, shine nan wanda zai zo ya fatattaki gwamnatin jihar Jigawa, shine wanda zai mai da su bakin gari can su koma zai su gaba da kamun kifaye. Honorable Bashir Adamu Jumbo shine ɗan takarar gwamna kuma wanda zai zo fito da jihar Jigawa a cikin halin da take ciki da halin kakanin tahi da halin hau'ila'i. Insha Allahu kuma ƙarfe 12 rana jam'iyyar ADC ta kafa gwamnati a jihar Jigawa da kowace sassa da ke faɗin jihar Jigawa dodar.
Rabi jar hula kenan. Da karamar muleka wajen tare raba tallafin kayan makaranta da mai taimakawa shugaban karamar hukumar Dutse kan harkokin wasanni Aliyu Garba Aliyu Garu ya yi ga marayu 35 na unguwar Garu. Har ma yayin raba wannan kaya muka jiyo sakataren ilimi na karamar hukumar Dutse na yabawa da irin wannan ƙoƙari.
Shi SA Aliyu wato ba ƙaramin namijin ƙoƙari yayi ba wajen wannan tallar. Abu ne da ya kamata a ce na sama da shi sun yi, to amma gashi da yake Bahaushe ya ce wai faɗawa mai zuciya biki ya fi faɗawa mai dukiya. Aliyu, wannan zuciya taka gaskiya Allah ya saka maka da alkhairi. Ka yi abu a lokacin da ya dace, a gabar da ta dace. Sai dai mu ci gaba da yi ma addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka. Da fatan wannan hoɓɓasa da ya yi na wannan tallafi ya zama cewar ya buɗe ma wasu idanu na cewar fa ana buƙatar irin waɗannan tallafin, musamman ɓangaren ilimi.
Ba jawabin nasa sai guda daga cikin 'yan siyasar yankin Bello Garba Aliyu ke nuna muhimmancin irin wannan tallafi ga 'yan siyasa.
Wajibi mu ƙara gode mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar A. Namadi FCA yadda yake abubuwa na alkhairi a faɗin jihar Jigawa, kuma mu gode wa shugaban ƙaramar hukumar Dutse Dr. Siba Abdullahi yadda ya ba wa iyayenmu da yayinmu dama har suka samu damar da su ma za su iya tallafa wasu. Kuma duk muna yi ne domin mu taimaki wannan jam'iyya, mu taimaki mai girma gwamna kamar yadda ya taimake mu a baya. A irin abin da muka yi a baya, akwai yara matasa wanda muka sama musu aiki kimanin mutum shida, wannan kuma mun yi haka ne a matsayinsu su ma na 'yan jam'iyya wanda suka ba da gudunmawa.
Akwai tallafi iri-iri wanda muke yi, wannan kuma tsari ne na jam'iyyar APC tun kafin wasu su shigo daga cikinmu. Muna ƙara jan hankalin mutanenmu, musamman masu riƙe da mukamai, lokaci ne da ya kamata mu zo a ƙara haɗa kai a cikin wannan gari, duk da da yawa daga cikin wannan muke tunanin sun zama wanda za su ba mu matsala a zaɓe, amma a yanzu da yawa daga cikinsu sun dawo, alhamdulillah.
Shi ma da yake tsokaci kan dalilansa na gabatar da wannan tallafi, SA Aliyu Garba Aliyu Garu ya ce koyi ne da irin manufofin gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi na tallafa al'umma mabukata.
Uniform da kake gani a wannan guri guda 35 a yau za mu samarwa da kowanne yaro domin gyara ilimi. Na farko, shi maraya dole sai ka taimake shi, in baka taimake shi ba da ya zai wannan ilimi? Ba wai fa iya mu ya mu muka tsaya muke wannan abubuwan ba, dubawa jagoranci irin na mai girma gwamnan jihar Jigawa da mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Dutse, domin yadda suke tiri-tiri da al'umma, shi yasa muka jajirce mu ma mu zo mu taimake su. Ita gwamnati faɗi ne da ita, mu 'yan siyasa sai mun tsaya mun taimaki wannan gwamnatin ta Dr. Umar Namadi Dan Modi. Wani abun fa domin da wannan ɗan adam ɗin kanka zaka ga wata falala. Saboda haka muna ƙara godewa mai girma gwamna, sannan muna ƙara godewa shugaban ƙaramar hukumar Dutse, Dr. Sibu Abdullahi.
Aliyu Garba Aliyu Garu kenan. Tunda muna wannan layi, bari mu leƙa rabon tallafin kuɗi da shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Jigawa Alhaji Nasiru Sabo Idris ya yi ga shugabannin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kiyawa. Har ma muka jiyo mataimakin shugaban jam'iyyar yankin Alhaji Babangida IBB na nuna godiyarsa bisa wannan tallafi da ya yi.
Mun san irin ayyukansa da tallafinsa da irin abubuwan da yake aiwatarwa. Sakamakon Galadiman Baura mutum ne wanda yake ya kamata, wanda ya kamata national ma ta jawo shi ta ƙara haɗe, saboda ba zama komai ba, saboda irin abubuwan da yake ba da tallafi ga jam'iyyar APC. Mutumin nan ba dare ba rana, bai taɓa gani na ba, bai san ni ba. Sadiya ya Musa Kyawa ta kai ni gabansa, daga ranka ya daɗe, ina wuni ina kwana, ya ce waye wannan? Aka ce dan takarar ciyaman party ne na Kiyawa Local Government. To irin wani kabakin arziki da ya sauke mu account ɗina, waya tana hannuna sai da ta faɗi ƙasa. To mu wannan shugaban jam'iyya namu na Kiyawa Local Government da ni bias ɗinsa muna da kyakkyawar fahimta, wanda in dai kuɗi ya zo na al'umma ne, wanda aka ce na al'umma ne, wallahi muna isar da sako har in je. Wannan kuɗi in ya ce zai je har polling unit, wallahi sai mun kai shi har polling unit. Mu ba buƙatar mu a ba mu mu riƙe ba, buƙatar mu in an zo an ce na al'umma ne. Dalilin haka ma muka sa a radio dan kowa ya ji me ya bayar, kuma godiya ma sai ta social media zai ji ta.
Alhaji Babangida IBB kenan. Da gwargwar mu leƙa wajen ziyarar da mai neman jam'iyyar APC ta sahale masa ya mata takarar dan majalisar tarayya na ƙananan hukumomin Dutse da Kiyawa, Honorable Bala Yar Gaba, ya kai ga shugabancin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar ta Kiyawa. Har ma yayin wannan ziyara muka jiyo shugaban jam'iyyar APC yankin Alhaji Sani Liman na cewa suna da masaniya irin nagartar da yake da shi tun da fari.
Bala shine mai farar aniya, mai farar riga, mai farar zuciya. Honorable Malam Bala, ina son dan baku tarihin sa kaɗan. Tarihin Malam Bala dan takararmu ne yanzu wanda yake so ya wakilce mu da Dutse. Am tarihinsa a siyasance, a gogewa, a daɗewa ta siyasa, ya kai duk matakin da ake nema a Najeriya. Ba wai iya Dutse da Kyawa ba. In mun sa ɗan takarar nan tamu a gaba, ko majalisar dattawa muka kai shi, wallahi zai wakilce mu. Saboda jajircewa irin tasa, rahin tsoro irin nasa, gogewa a siyasa irin tasa, mabiya wannan jam'iyya tamu ta APC, bawan Allah dan uwanmu dan siyasa, kamar yadda muka faɗi kaɗan daga a baya, sati guda ko kwana 5 da suka wuce, ya ɗauko wakilinsa ya kawo mana takardarsa ta neman ƙoƙon bara, kuma mun karɓa hannu bibbi da albarka, mun sa hannu ya koma. Take a lokacin wakilinsa ya sanar mana da cewa akwai buƙata ce da ta taso masa, shi yasa bai samu zuwa wannan ranar ba. To gashi ranar da ya ambata ta zo, kuma dama da mai kama.
Jawabin nasu sai Honorable Bala Yar Gaba ke tsokaci kan irin ayyukan da ya gudanar tun ma kafin samun yancin kan jihar Jigawa, tare da shan alwashi wajen gudanar da mulki mai nagarta idan har ya kai ga waccan dama.
Duk wani ofishi da gwamnati take ciki a yau, su Bala Yar Gaba su suka ba da shi. Kuma tun daga wannan lokacin na yi mataimakin shugaban karamar hukuma, bayan na yi sakatare, na yi shugaban raya birnin Dutse sau biyu, na yi chairman na local government sau uku, na yi advisor Sau ɗai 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 sau biyar. Saboda haka ko mulkin soja da aka yi a Jigawa, wallahi da mu aka yi. Ba dan komai an ka rasa su Bala, to ka rasa jama'a wallahi. Dalili kuma shine Bala baya gudu, Bala baya barin gidansa, Bala kuma baya kin ɗaukar wayar mutane. Bayan wannan, Allah ya haɗa mu da ɗan amana a mulkin da muka yi na shugaban ƙaramar, wanda shi ne Malam Isiya, wanda ya shugaban ƙaramar hukuma a Kiyawa, wanda ba a taɓa yin irinsa ba. Wato siyasa ko a zaɓe mu don mu azurta kanmu ba ma yi. Idan arziki nake nema, lokacin da ne chairman ɗin farko, hukumar binciken kuɗin ma babu ita. Lokacin da ne sakatare, babu EFCC, babu ICPC. Saboda tsoron Allah, saboda san al'umma, komai muka ɗauko ma mutanen muke baiwa. Idan mun zo har mun zama 'yan takara, za mu zauna da su, za su gaya mana menene matsalolin Kiyawa, domin in mun zama 'yan takara mun ci zaɓe in Allah.
Honorable Bala Yar Gaba kenan. Bisa ga godiyar Da'u Bakin Jeji ga shugaban ƙungiyar Faldan na jihar Jigawa bisa tallafin da ya ci wa al'ummar yankinsa wajen ganin sun samu katin zaɓe.
Wani ya zo sau uku, wani ya zo sau huɗu, wani ya zo sau biyar a baya bai samu ba, amma da jajircewarsa da ƙoƙarinsa ya san duk hanyoyin da ya bi ya zo, Allah ya sa yau mun zo sama da wajen mutum 350. Ya yi ƙoƙari ya bi hanyoyin da za a zo a yi mana wannan katin zaɓe, kuma ana yi mana shi a yanzu haka. Ƙoƙari da ya zai taimaka mana a yin zaɓe, kuma tabbas abin da muka fi komai jin daɗi ma da in Allah ya da abin da ya mana, sai mun saka masa da alkhairi wajen zaɓar mutumin da yake so, musamman jam'iyyar APC. Za mu ba da gudunmawa akan mai girma gwamna Dr. Umar Namadi. Allah ya tabbatar masa da babbar kujera. Mai girma gwamna, ya kamata wannan ɗan taliki ka dubi abubuwan da yake maka, yake jagoranci, yake ba da gudunmawa akan uzurrukanka da jam'iyyar APC, ka taimaka masa, ka kalli abin da ya kamata a yi masa don ya ci gaba da taimakawa mutanen da yake taimakawa da dukiyarsa da kuma ɗaukaka da Allah ya bashi.
Dawo Bakin Jeji kenan. Irin wannan tallafi ya sa Kawo Burtulan ya ba shugaban ƙungiyar ta Faldan bisa irin yunkurin da yake wajen ci gaba da ba da gudunmawa, musamman yayin gudanar da harkokin jam'iyyar APC.
Wanda a yau bawan Allah nan bisa babban uzuri da ya tare shi bai samu dama ya je karamar hukumar Taura ba domin rakiyar mai girma gwamna, amma tuni ya ba da umarni ga shugabancin ballan na karamar hukumar Taura. Mutanen nan suka fito, muka gansu kwansu da kwarkwatar, sun zo sun tari convoy din gwamna tun daga farkon inda zaka shiga karamar hukumar Taura har zuwa gurin da aka je aka gabatar da wannan mashahurin ayyuka da mai girma gwamna yayi. To muna so mu ƙara ga al'umma, ya kamata a dinga fitowa, musamman masu mukaman nan namu. Ko a jiya an ji mai girma gwamna yana kiran ya duk mutumin da ya san baya amfana a gwamnatin nan. Yau kana da mukami, a'a waye, kowane irin mukami, in ba za ka taimaki mutane ba, mai girma gwamna ya ce ka ajiye masa.
Koransa za ku kenan.
A ba magana ka kora bace ai, duk mutumin da ba zai taimaki mutane ba, mai girma gwamna baya tare da shi. Mai girma gwamna adalin shugaba ne. Yau me yasa Honorable Tasiu Iso da ya zama zakaran gwajin tafiya karamar hukumar Dutse? Taimakon sa ne. Yau a lokacin da muka je muka kai takarda ta mai girma Honorable Tasiu Iso, ka ga dandazon mutane daga karamar hukumar Dutse nan zuwa karamar ke hukumar Kiyawa, kowa Allah Allah yake na faɗa alkhairin. To irin wannan shugabannin ake nema, ba magana shi muke so ba. Yanzu yau ko misali ka ɗauka, an ka ɗauki shugaban karamar hukumar Dutse Dr. Sibu Abdullahi, daidai gwargwado dukkanin ciyamomin ƙananan hukumomin nan guda 27 ba mai kamanta abun alkhairi mai abun da Sibu yake. Yau idan ka ɗauki Professor Isa Yusuf Chamo, irin waɗannan mutanen ya kamata mai girma gwamna, daman mutanen ka ne, kana son su, kana tare da su a koda yaushe. To mutane ne suka tsaya suka riƙe mutane, suke taimakon mutane.
Kawo Burtulan kenan. Masauki kuma yankin karamar hukumar Birnin Kudu wajen ziyarar da Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa, ya kai garin Kantoga, har ma muka jiyo guda daga cikin al'ummar wannan gari, Malam Siraja, na bayyana godiyarsu.
Lallai wannan ba ƙaramin rashi. Allah ya saka wa gwamnan matasa da alkhairi. Da girma gwamna, wallahi tallahi ni dai zan iya rantsewa a SA da ake da su a Jigawa State ba a sami irin gwamnan matasa ba. Domin muna kiransa Honorable Guda Kantoga, shi ya kira shi, yana kiransa ya gaya masa yana Dutse, ya zo ya aje motarsa a garin Kantoga, ya nemi hayar mai mashin, aka ɗauka aka bi gida gida ana yi wa mutane ta'aziya.
Gaskiya ne.
Ba abin da za mu ce kuma mutum bakwai Allah ya karɓi rayuwarsu nan take. Wallahi mai girma gwamna, mutanen sun tafi neman abinci ne. Sun tafi Wudil harkar saniya ce, wasu leburori ne, wasu 'yan kasuwa ne. Allah ya karɓi rayuwar mutum bakwai. Yanzu dai akwai mutanen mu suna can bila adadin kuma a asibiti. Wayannan mutane sun mutu sun bar marayu. Mai girma gwamnan matasa, a taimaka wa wayannan mutane, a gaya wa gwamnati, a gaya mai girma gwamna adalin mutum ne, kamar yadda kake ka kwaikwaye shi kake tabbatar.
Da adalci to dan Allah dan Annabi a isar mana da sako.
Jawabin nasa sai gwamnan matasa ke bayyana jimamansa da wannan rashi da aka yi a wancan yanki da kuma kira ga mahukunta da su kawo wa wancan yanki ɗauki.
Duba da wai ibtila'i na jarabawa da Allah ya kawo na 'yan uwanmu da muka rasa, wanda sun tafi neman abinci ranar Juma'a, an yi lodi da mota kanta, direban ɗan kaman gada ne.
Wannan tabbas.
Cikin lamarin Ubangiji mota ta fito musu da gidan man Utai, nan da ta dawo sanadiyar kifewar mota, mutum bakwai suka rasu. Ina wajen mitin a Dutse, Allah cikin ikonsa mutane masu adalci masu amana, Honorable Alhaji Guda Kantoga ya kira ne ke sanar da ni halin da ake a matsayin karamar ko birnin kuɗin jihar Jigawa. Na ga ba zan zauna ba sai na taso domin ziyartar wannan bayan Allah. A wannan ziyara na tausaya wa bayan Allah ne, an bar marayu da dama, mutane cikin wani yanayi. A zan faɗi wannan dama, mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi, bisa yadda kake tausaya kake agaza marayu, kuma a madadinka wanda na mika ta'aziyya, ina kallon irin yanayin da 'ya'yansu za su ga halin mareci da irin tallafi da gudunmuwa da ake ba da sauƙin raɗaɗi ga al'ummar jihar Jigawa kamar yadda ka saba. Wannan yasa nake mika wannan ta'aziyya a tare da kai da kuma jajantawa. Allah ya baka ikon tallafa wayannan mutane. Kuma wannan bayan Allah suna buƙatar taimako wayannan marayu. Allah ya ƙara honorable Injiniya Magadawa Aliyu lafiya da nisan kwana.
Alhaji Bashir Ibrahim Mango kenan. Daga wancan yanki shi ma Garba ɗan ƙasa Igi yabawa yake da irin tallafin da wani bawan Allah ya ce yana yi a yankin su, da yake kira ga mahukunta da su ɗauki matakai na ƙarfafa masa gwiwa.
Wani bawan Allah ne ana kiransa Malam Rabi'u Dokoki, tsohon darakta kuma wanda ya aiki da gunduma health, ya yi aiki da education, ya yi aiki da local government, kuma ya yi taya a matsayin darakta a Islamic Education Bureau, wanda mutumin nan mutum ne na kirki kuma mai amana wanda ya san alkhairi. Kuma ina da tabbacin cewa wannan mutumin da a ce a ma'aikatu da madafun iko na gwamnati ana samun mutane irin waɗannan masu amana da riƙe amana da taimakawa mutane ta duk fuskar da ya kamata. To magana ta gaskiya, da Allah ya taimaki al'ummar wannan yanki namu na karamar kuma Birnin Kudu.
Za ka buga misali na abubuwan da ya yi idan an yi la'akari da nagartar da ka ce ke da ita?
Misali yanzu ka kaddara ya yi aiki da gunduma, har ya bar gunduma duk wani ma'aikaci da yake wannan yankin da kuma gurin da ya kamata ije ya yi aikin, kowa kuka yake da baransa gurin aikin. Ta a nan garinmu ma ya zo ya buɗe wata makaranta wadda da shi da sakataren hakimi na wannan garin suke koyarwa da mata da maza kyauta, suke buɗe makaranta suke koyar da mutane. A baya bayan nan wani dalili ne yasa aka dakatar da wannan karantarwar, amma dai ganin ya dace ya kamata a taimaka a yi da shi, domin in an yi da shi wallahi mutane aka gina. Ita gwamnati ba ta da buri irin ta ga al'ummar ta tana cikin walwala da jin daɗi. Kuma mutumin nan a fagen siyasa yanzu inda ka taɓa shi da ya ce mai girma gwamna dan
Garba ɗan ƙasa Igi kenan. Mulka jami'ar hamayya ta PDP domin ɗauko kalaman na Malemi Nama Galadimawa da yake wa gwamnan jihar Jigawa tuni kan wani aikin asibiti da ya ce yana buƙatar ɗaukinsa.
Ina tunasar da mai girma gwamna aiki wanda aka ɗauko a General Asibiti ya tsaya sama da wata 3, ga inda ake sayar da magani, ga marar lafiya, ga emergency. Saboda muke gaya mai girma gwamna, idan ba za ka iya wannan gini na asibiti ba, ka huto ka gaya wa 'yan jihar Jigawa, mutanen Jigawa Santar.
Amma lokacin da ya fara ai ba ku zo kun yaba masa ba.
Yau kuma duk Jigawa ba injin wankin koda sai a Hadeja. Namu wanda Sule Lamido ya kawo ɗan asibitin ɗan Masara, muna kiran da mai girma gwamna a dawo mana hi babban birnin Dutse. Saboda haka Sanata Sabo na Kudu shi ma ya kawo General Asibiti. Muna so wannan injin wankin koda ya fara aiki, saboda a jihar Jigawa muna da mutane da Allah yake jarabta da rahin lafiya, muna fatan dai Allah sauke.
Ka ce na Maliya dai yana kiran waɗanda za su iya kamar ita gwamnatin kina.
Yau in ka je ka Dutse local government, sakatariya ta Dutse local government, duk local government 27, saboda ya matse kowace local government ana cikin talauci a jihar Jigawa da yunwa.
Kai me ya kai ka?
Ni dan jihar Jigawa ne, saboda ya sa wa'yansu mutane mutum biyu da suka zo suka kadandane shi, ɗaya iya Birnin Kudu a gaya ma, ɗaya iya Miga. Wa'yannan mutane su zo kadandane wannan gwamnati suka hana ta rawar hantsi, ko ba 'yan siyasa ba ne ba za su iya ba.
Na Malemi Nama Galadimawa kenan. Mu sake komawa kan irin gargaɗin da gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya yi yayin taron da ya jagoranta da masu ruwa da tsakin jam'iyyar da magoya bayan jam'iyyar APC irin su Idris Uku Naira ke cewa kalaman gwamnan ya zo a daidai lokacin da ake buƙatar sa.
Abin da ya faɗa ɗin gaskiya ne, in dai ka ga da cutarwa dan ka ajiye ba laifi ba ne, ai kai ka huta, ba wai an faɗa maka ne dan ba a son ka ba, ba an gaya maka ne dan ana ƙin ka ba. Ka yi misali da shugaban 'yan gwangwan na jihar Jigawa, kalli yadda
Mutumin nan, bawan Allah nan yake yi da al'umma, yake taimakon mutane lungu da saƙo, ya zuba ƙarƙashin ƙungiyarsa war yau duk shugaban 'yan gwangwan na jihar Jigawa local gama 27, yadda ka san sa zaru kujerar nan 27 su bai dan moda haka suke. Mai ya kawo kyakkyawan shugabanci da yake yi. Sannan mutumin nan babu dare babu rana, ya isa misali gayyar ɗaurin aure da ya kuma bai yi gayya ba, amma dan Allah dan Annabi ka duba yadda mutane aka cika gurin.
To amma shi bai da mukami ai kake magana.
Ya ma za a yi a ce kana da irin su Galadiman Bora, irin su shugaban 'yan gwangwan, irin ciyaman ɗin dillale 100% a Dutse local government NPDP 95% shugaban dillalan jihar Jigawa Suleiman Ibrahim Bakin Jeji shi ya dawo da mu. To kamar yanzu in ka duba yau shugaban 'yan gwangwan idan dai ya tsaya minti 10, Allah sai kaga mutane sun kewaye shi.
Idris Kunera kenan. Muka da ziyarar tabbatar da aniyar neman jam'iyyar APC yankin karamar hukumar Gwaramta sahalewa Dr. Fatu Adamu Kila ya tsaya mata takarar dan majalisa mai wakiltar mazaɓar Gwaram ta Arewa wanda ya gudana a garin Sara, kamar yadda yayin wancan taro muka jiyo Dr. Fatu Adamu Kila na tsokaci kan dalilan shirya wancan taro.
Domin neman addu'o'inku na fatan alkhairi. Dalilin da ya sa muka ga ya kamata mu zo wannan kaddamarwar, saboda masoya da suka bugo posta ta za mu yi takara. Wannan ta sa mutane masoya ire-irenku suna jin haushi da complain ɗin ya za a yi wane zai yi takara bai gaya mana ba. To wannan shine dalilin da ya sa muka ga cewa to bari mu zagaya mu kuji waƙa a bakin mai ita. Allah shaida ne, ba ni da sama da mazaɓar Sara, ina girmama mazaɓar Sara. Duk lokacin da nake tare da ku ina samun ƙarfin gwiwa, saboda mai idan na kalli gefe guda zan ga 'yan kasuwa masu jari mai nauyi, in na kalli nan gefen zan ga 'yan boko, in na leƙa bayana zan ga makaranta Alƙur'ani waɗanda ba sa tsoron komai sai Allah. Duk abin da Fatihu yake farawa a siyasa, ina ƙara jaddadawa da Sara nake farawa, kuma duk wata wahala da mu aka yi, kuma muna da wasu huluna guda biyu wanda in ba mu da muke zaune a nan ba, watakila babu wanda yake da irin wannan huluna. Shine kowane gida ake da su na gida-gida na APC, babu gidan da ba mu shiga mun ba da gudunmawa, kuma za mu iya alfahari da cewa.
Dr. Fatu Adamu Kila kenan. A madadin dukkan abokan aiki Muhammad Aminu Umar Shuwajo, Basir Ibrahim Garu da injiniya Nuhu Abdullahi Garu, sai Jai Suleiman da ya sarrafa na'ura. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.